Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanar da ƙoƙari, ranka ya daɗe.
Kuma leader.
Kai, ranka ya daɗe, mutane rahama ne. Gaskiya mutane na son ka, alhamdulillah.
Ko?
Yanzu haka ma gani tare da 'yan jaridarka.
Gashi kuma bani da lokaci. Ya zami kenan?
Haka ne. To ranka ya daɗe, in dai ba damuwa a ba su ko da minti 2 ne a ɗan gansu.
Minti 2n ya ishe su?
To kun dai ji, minti 2 ya ishe ku?
Insha Allah za mu yi
To ranka ya daɗe, godiya muke.
To shikenan, bara mu ba su. To sannunku.
Yawa, ranka ya daɗe. Barka da mu.
Yau barkan mu.
Yawa, a mun dai ga ka sha gajiya, amma duk da haka muna ta bibiya saboda akwai tambayoyin da muke so za mu yi maka.
Ina jin ku.
Na farko, a da ka kasance ɗan takarar gwamna. A shin me za ka iya gaya ma al'ummar gari yadda wannan al'amari ya canza lokaci ɗaya?
Shi komai a rayuwa mutum yana yi ne da neman yarda Allah.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa cewar duk abin da yake mafi alheri a tare da mu, Allah ya bayyana mana shi.
Gaskiya ne.
Tabbas na nemi takarar gwamna kuma da yaƙinin saboda jihar ce a cikin raina nake so in ga mun haɗu da sauran al'umma an taimaka an cicciɓa jihar Katsina.
Gaskiya.
To amma Allah bai yi ba, sai ya zaɓa min abin da ya fi min alheri, wato shugaban jam'iyya. Kar a manta cewar ita shugaban jam'iyya, ita jam'iyya ita ce uwa ga duk wani ɗan jam'iyya, har shi kansa gwamna, har shugaban ƙasa. To kaga ba ƙaramin mukami ba ne ma wannan. Kawai abin da zan nema shine haɗin kan 'yan jam'iyya, haɗin kan 'yan takarkari, domin mu mun san ƙalubalen da muke fuskanta kuma mun san ƙalubalen da ke gabanmu na tunkarar babban zaɓe na wannan kaka. So kaga a nan gurin ina da buƙatar haɗin kan kowa da support ɗin kowa, sannan kuma a zo a haɗu a yi tafiya guda ɗaya domin a kai ga nasara.
Gaskiya ne wannan.